Haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin.
A'a, a nan zan tsayar da ke.
A'a, ba zan kai mota ba?
A ba za ki kai mota ba. Kin san ina kishin ki kuma ga abokina a cikin mota.
Eh, haka.
Sai dai ki tsaya nan. Don Allah kula da gida. Yaran na tabbatar suna zuwa makaranta. Kuma na san zan yi missing ɗinsu. Amma zan kira su a hanya sanar da su. Na gode.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye.
Kuma ka tafiya.
A'a, ya haƙuri a ce. Yawwa, to, mun gode.
Ramadan.
Sannu umma.
Sanda zuwa.
Yawa sannu.
Sanda zuwa. Har da ruwa ka taho? Munna ma ta hana ni in zauna. Sanda zuwa.
Yawa sannu umma.
Sanda zuwa.
Umma mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida umma?
Yaya hanya?
Alhamdulillah umma.
To barka tunda an dawo lafiya. Na yi munna.
Umma.
Oh?
Ba ce wannan kuma?
Wannan baka santa ba? Eh, gidan kawo Bashir ce fa wanda ya rasu. Ai dama ita kaɗai ta rage mishi ma. Ita ce ba a yi wa aure ba, ita ma kuma yanzu auren za a yi mata.
Aure za a mata?
An sa rana har ma yau saura kwana 6 fa biki.
Kwana 6? Haba umma, wannan karamar yarinyar?
Ke, tafi inda na aike. Eh, saura kwana 6 yau.
Haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin.
Ke baby, in Ummi ba ta fito ba wallahi mu tafiya, ni fa yunwa nake ji.
Gaskiya ni ma yunwa nake ji.
Ya ga nan dai na zo sai ku tashi mu tafi shago. Hello Abba.
Hello? Lafiya lau, ina yan wanki?
Eh, muna tare. Eh, yanzu ma gida za mu tafi.
To alhamdulillah, ba ku tafi gida ba? To ni na kama hanya. Sai ku yi min addu'a.
To shikenan Abba, Allah ya kiyaye. Sai kun dawo.
To na gode. Yawwa, ku gaida Umma.
Me ce? Abba ne ce na gaya muku cewa sun tashi tafiya.
To Ubangiji
Allah ya kiyaye hanya. Amu, tashi mu tashi.
Biology dan Allah. Yau ya yi daɗi. Ke ba ki ai ba ma suna da in kun fahimta.
Yau kin ba su biology ɗin nan duka na kwafa ai. Ki zan araban da ku.
Ku tsaya.
Na'am? Eh?
Lafiya?
Maryam, ya faru? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Ki magana mana Maryam, me ya faru?
Tom shikenan. Tom. Su Abba ne suka hatsari. Yanzu ma haka suna.
Abba.
Ki zo mu je.
Ina fatan yadda ban ɓoye miki komai abin da ke cikin zuciyata ba. Ina fatan ke ma za ki bani haɗin kai matuƙa.
Na ji duk abin da ka faɗa, kuma na ji na gamsu. Amma abin da yake matuƙar damuna shine da ba mu san junanmu ba har sai da lokaci ya ƙure.
Ke dakata. Babu wanda lokaci ya ƙure masa sai makararre. Kuma yana tabbacin cewa ni ban makara ba soyayyarki.
Ban gaya maka haka ba, don ba na son ka. Da za ka buɗe cikin zuciyata, da ka tabbatar da babu wanda karensa ya kai tsiko tamkar ka.
In har kina so in tabbatar miki abin da yake faɗa gaskiya ne, mafitar ƙwaya ɗaya ce. Ina so daga yau ki ɗaura ɗamarar yaƙi duk wani mutumi da ya zo zai farraka soyayyar mu. Ko wane ne shi a gare ni ko kuma ko wane ne shi a gare ki. Kin mun alƙawarin haka?
Tabbas na ma alƙawari.
Ki magana ki mishi.
Dole ke jin mutum. Yarinyar nan soyayya muke yi da ita, kowa ya sani a garin nan. In ba ta ƙauna na ba abin da zai kani nan wurin. Har ni za a nuna garin nan, in birni kake takama da shi ni ma zan je birnin. Me a birnin ne? Garin nan kowa ya san ni nake son yarinyar nan. Gwara ma ka gaggauta barin garin nan dan ba za ka ɓata abin da Allah ya haɗa ba.
Jimmalo! Ina so ki tabbatar da wannan gayan cewa ba ta ƙaunar sa zuciyarki. Yanzu yanzu nan ba daɗewa ba.
Zan nuna maka kuwa ba na son ka.
Kai, ni ɗan garin nan ne. Ba za ka taɓa nuna min garin nan. Ba ka da wani abu da za ka nuna min a gurin nan. Dan yarinyar nan ni take. Me a birnin? Kai birnin mu ma za mu je birnin mu nuna muku birnin. Kawai rana ɗaya ka zo kana nuna wa mutane soyayya. Ni za. Jummai, wannan kuma sabon wulaƙanci ne.
Ka tambayi kanka, idan har kana so ka ga wulaƙancin da ya fi wannan ka dawo gobe.
Ke,
Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ka sake tunani.
Haƙuri yake, haƙuri yake, haƙuri yake, haƙuri yake, haƙuri yake, haƙuri yake. Haƙuri yake, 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 haƙuri yake.
Haba Hajiya. Lare? What? Ummi? Baby? Haba. Me ne kuka? Ai kamata ya mu gode wa Allah. Tunda kafa kawai na rasa, ba rasa imani na ba. Akwai wanda ya rasa kafa kuma ya rasa imani. Sai mu gode wa Allah. Ubangiji Allah ya sa wannan ita ce jaraba da za mu tsallake. Haba, Haji, na san yaran nan ba su sallah ba ko? Ya kamata su tashi su yi sallah. Wannan ba abin kuka ba. Wannan jaraba ce daga Ubangiji. Kun ji ko? Kuma duk mai rai, kuma duk musulmi, Allah ya jarabce shi. Zai gwada imanin ka, ka yarda da kaddara ko ba ka yarda da ita ba. To do Allah, ka sake jin kuka ko. Allah ya muku albarka. Ku je ku yi sallah.
Ku tashi ku je ku yi sallah.
Haba Hajiya, haba. Haba Hajiya. Haba. Ki dinga lallashin su ba kuka ba.
Ramadan. Da kai nake.
Na'am.
Me ya haɗa ka da wannan yaron ka je ka sa yarinya ta ci mai mutunci, kai ka ci mai shi mutunci?
Hawa umma. Wannan yarinya fa 'yar uwata ce. Kuma ni ne ina santa. Kuma don me ba za a aura min ita ba? Za a ɗauka a ba wancan bare. Watan gida ba ta ƙoshi ba kenan za ka yi wa dawa. To wallahi tallahi abin da ya fa kama ni sai na mai.
Abin da ya fi haka sai ka yi mashi. Kana cewa wallahi kafin ka ce kana son ta, ai ya riga ka cewa yana son ta. Kuma kai mai faɗa ne a waje. Mu a nan gidan idan muka yi alkawari ba ma karya shi. Kai kanka ka sani Allah ya ce idan mun yi alkawari mu rinka cika shi. Kai ka san alkawari abin tambaya ne. To bari ka ji in gaya maka, auren wannan yarinyar da Abdulhadi kamar an yi shi an gama. Idan ka ƙara cewa kana so ka auri wannan yarinyar, zan la'ance ka.
Dan Allah dan Annabi ka tafi.
Wallahi tallahi sai na bar garin nan. Akan dan abin da ke ɗauko yana ba goggo dan suna da hali, akan shi za a hana na auren ki. Koran kuɗi dubu sai na bar garin nan. Wallahi sai na zubi zan dawo, ban taɓa dawo garin nan ban manya zubi ba. Ni kin ga tafiya ta ma.
Hakul yaƙin, hakul yaƙin, hakul yaƙin, hakul yaƙin.
Ki saka min kenan? Gida kamar irin wannan gidan, yadda aka haifa a gidan nan a ce ita za a ɗora talla. To wallahi da sake an ba mai kaza kai ba za ta taɓa sabuwa ba.
To shine me dan Allah dan Annabi don an ɗora wa yarinya talla. Alhaji, kai ba za ka fita ka je ka nemi wata sana'a kai a waje ka bamu abinci mu ci ba. Eh? Ka zauna cikin gida. Na ɗora wa yara talla kuma za ka yi complain ka ce an ɗora musu talla? Wannan wani irin abu ne haka? Jiya haka muka kwana gidan nan komai bamu samu mun ci ba. Ruwa 'ya'yan nan suka sha suka kwanta. Dan na ɗora musu talla shine zaka shigo kana faɗa? Eh? Makaranta wannan ka ce ba za su je ba. Ka matsi yara su yi aure. Da me za a ɗaura musu auren?
Ah, da haka kika bullo? To taimako naki na sile 5 ba na buƙata. Taimako na duk wani danginki da ƴan uwanki da uwarki ba na buƙata. Taimakon Allah kawai nake nema. Kuma ku sa ido ku gani, Allah zai hore mu abin da zan wa ƴaƴana aure.
A haka za a yi auren? A haka za a ɗaura auren?
Arai ku kun yi shawara da shi ne ba zai bani ba?
To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba fa. Dole ƴaƴana su fita su je su nemi kuɗi. Dole ne wannan. Su fita su nemi kuɗi don ni ma an rufa musu asiri su yi aure.
Sannan kuma Ummi da kika ce wai uwarki ta tura ta zo, ƙarya ne, an gaya min tallan kunun aya take a tasha. To a gaggauta damun da ƴata a yau, in ba haka ba wallahi rai zai ɓaci.
Ran wa zai ɓaci?
Bara in shaida miki, wallahi daidai nake da in sake ki.
To sai ka fita da kafa ɗayan nan da kake da, ka fita ka je ka yi sana'a don ka kama na abinci mu ci, nan sai in kulle yaran a gida ba za su fita ba. Amma in dai ka ce za ka zauna cikin gidan nan, kai ba za ka fita ka nemi abin yi ba, to dole ne ƴaƴana su fita talla.
Ban za mu na fukan wofi idan na kuma ganin ki da kanta sai na ci mutuncin ki da ke da ta tura miki. Ban za mu na fukan wofi masu cin amana.
Sanda na gaya wannan abu ne ake sai ki ɓoye, da kika gashi da sai ki ɗan kaɗe wani wuri ki ɓoye. To gashi nan. Kwashe kayan ki ɓoye.
Can shi.
Kuma gidan da to amma sai dai kawai dillalan ka na ji sun lafta masa.
Haba. Yanzu Alhaji ka dubi wannan ginin ka ci alabta na ni yanzu ba zan lalura ba, me zai sa ya sayar da muhalli?
To amma gaskiya gidan nan yayi, amma ni ma zan turo dillali na ya
To shi ke.
Ba zai gagara ba, za a yi.
Mu je nuna mu.
Dai na ji ina son gidan.
Sai zan nama haka ba.
Ramadan.
Ke ni fa na gaya miki wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Ni za a shirya wa makirci?
Dan Allah ka zo, jikin baba ya zafi.
Ba wani jikin gwagwa ya tsanani, ni za a shirya ko wani makirci? Kwaran kwatsa dubu ba zan dawo ba. Kai da Allah kin ga Allah ba na son irin wannan da Allah. Kake ƙara kira na ba.
Zai zo? Me ce miki?
Wannan ko ba zai zo ba ne.
Ba sai na mutu tukuna.
To, maganar gaskiya, ina so in gaya miki na sa gidan nan a kasuwa. Ba don komai ba, don in fita kunyan mahasada da na gida da na nesa.
Ban gane ba Alhaji. Kana nufin hadda ni a cikin adawan kenan?
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, za mu ɗibi wani abu mu sai kayan ɗakin yaran nan, kin san bikin su ya kusa. Mu ɗibi wani abu mu bayar a dinga juya mana, ma dinga cin abinci. Ragowar kuɗin kin ga sai mu sayi muhallin da za mu zauna.
Kwamacala kenan.
Ban zaci haka daga gare ki ba. Na ɗauka addu'a za ki ce Allah tabbata da alheri.
To.
Sannu da zuwa.
Malama Maryam, kin san na daɗe a nan ko ina jiran ki?
Wallahi ni ma ka san saboda ina gurin Abba ne shi yasa.
Allah sarki, ya jikin Abba?
Jikin Abba da sauƙi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Ba dan faruwar wannan abun ba, da tuni kina gidana. Kin san jiya mako Abba yake min magana cewa ya magana auren mu? To amma bai kamata a ce an jiyo maganar daga mu ba. Kamata ya ke ki jiyo mana maganar daga gidanku.
Ke. Lafiya lau. Kin gama aikin da na sa ki?
Eh Umma, na gama.
To hauro ne.
Umma, dama su yake tambaya na bai da shirye-shiryen game da maganar auren mu.
Ki hakkin isa da za a sa ki wanke tambaye ni maganar bikin ku? To bari in ga muku wani abu. Ba ku ba aure tunda uban ku ya riga yana kasa. Kowa sai ya kammala karatun shi tsaf ya digiri kafin a yi maganar aure. Za ku zo min da wani maganar shashancin banza da wofi. Wa'inda ko sana'a mai ƙarfi ma ba su da shi ku ce za ku yi maganar aure. Haramun nan sama ki kama aikin da na sa ki. Shiga shiga.
Ikon Allah daga tambaya?
Tashi mana! Ina kuɗin da aka baka jiya? Na ce ina kuɗin da aka baka jiya?
Ban da kuɗi
Za ka bayar ba? Tattara iyalanka a falo, in baka bayar ba ka san sauran. Tashi mu je! Mu je mana! Mu je mana ya ne?
Ala dinga yara ka tawa. Na gode, na gode. Ko dan ga wai. Laila, laila.
Haji, wannan cinikin da aka yi fa ba bai yi ba. Ciniki an rusa, ba zai yi ba. Wannan wani irin cuta ne haka? Tun da muka zo gidan nan kwandala ba a taɓa sata ba. Sai yanzu da aka sai da gida shine wai mutane za su biyo baya su zo su ƙwace kuɗin. Wallahi bai yi ba. Idan kai ba za ka iya faɗan ba to ni zan yi faɗan. Eh, ni zan yi.
Saurara Hajiya. Ba na son kina biya zuciyarki tana rura miki abin da ba shi. Ba ki da yaƙinin mutumin nan shi ya tura ɗan fashin.
Ba zai yi ba wallahi. Da ni da ƴaƴana muna nan gidan ba inda za mu je. Haka kawai mutum ya zo a yi ciniki ya turo kuɗi sannan ya je ya tura mutane su ansa, ka ce mu yi shiru.
Haba Hajiya. Haba Hajiya. A dinga ɗaukan ƙaddara fa. Ni na tabbatar Allah ne ya ƙaddaro mana.
Me yasa kake wannan abun ne Alhaji? Ga abu kana gani zahiri an rubuta maka allo amma ka rufe ido wai kai ba za ka gani ba. Mutumin nan ya turo barayin nan suka zo suka yi sata. So ciniki an rusa, ka ce mishi ya zo ya same ni, ni ga na Hajiya ya zo ya same ni, a daidai nake da shi. Idan kai ba za ka iya faɗan ba to ni zan yi faɗan.
Ina son ki dinga kula da wani abu guda ɗaya. Komai ɗorawa take a ɗore alƙali. Wannan muƙaddara ce, muƙaddara ne daga Ubangiji. Babbancin musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaukar ƙaddara.
Kana ganin abu amma kana rufe idonka Alhaji, kana ban mamaki wallahi. Tunda wannan matsalar ta same ka duk ka zama wani abu daban. Ta yaya ne wai haka? Shi ya fata cinikin nan fa an rusa Alhaji. An fa rusa, ba inda ni da ƴaƴana za mu ci. Muna nan gidan. Ya zo ya same ni. In kai ba za ka iya faɗan ba ni zan yi faɗan.
Shin gidanki ne ko nawa? Ki saki. In har akwai biyayya aure.
Lallai. Sauran bayani.
Eh, magana kuɗi nake maka. Magana kuɗi nake maka. Ka kawo min kuɗi na. Zan fa iya ɗaure, zan fa iya yin shari'a da kowa akan kuɗi na. Da haka ba wani magana da za ka yi min to magana wai ko ka kawo min kuɗi na kawai. Mun yi magana za ka kawo ba kawo ba. Yau muka yi za ka kawo ba kawo ba. To na ɗaga maka kafa na baka kwana biyu. Jibi nake so kawo min kuɗi na. In ba haka ba billahi allazi la ilaha illa huwa sai na yi shari'a. Sai kuma na ɗaure ka. Yawwa, shine magana. Yawwa. Yaya na magana ku? Jiya muka yi da kai za ka ba kawo ba. Na zauna har 12 ina jiran ka ba kawo ba. Yau kuma ka zo da wata ƙarya ne?
Wallahi Alhaji, daga ɗan kwaka zan yi ɗan ba haya. Kawai wani hau mashin ina ta ihu wallahi ba mai taimaka.
Eh? Babur ɗin aka ɗauke? Ka san kuɗi kuwa? Ka san kuɗi? Ka san kuɗi kuwa?
Dan girman Allah na sai ba. Alhaji yawo dan Allah, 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 dan girman Dan girman Alhaji.
Wallahi sai na ɗaure. Wallahi ba Wallahi sai na ɗaure. Wallahi sai na ɗaure.
To abin da nake so in gaya muku, kun ga nan gidan? Shi ne gidan na yau. Domin Allah yana jarabtar bawa ta kowace siga da bai sani ba, kuma ba kullum ake kwana a gado ba. In muka dubi 'yan yatsunmu ba ɗaya suke ba. Sannan ina so in ja ku hankalinku, kar ku ƙara cewa wai mutumin da ya sai gidan nan namu shi ya tura aka yi mana fashi. Duk wanda ya ga muku wannan huɗubar ya zalunce ku, domin zato zunubi ne. Kuna ji? Allah ya muku albarka.
Yanzu dai Alhaji kana nufin gidan nan za mu zauna kenan.
Ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum. Barka dai Labe. Ya gari. Dala ina mai gyaran motar nan?
Wanne kenan?
Ɗan farfara haka mai ɗan gashi ɗan buzu buzu.
Amma dai kenan.
Eh shi.
Ai ga shi nan aiki.
Okay. Ai, ya ya ba. Barka dai. Ya gari ne. Ya so mana malam. Wajen ka na zo.
Malam, ya za a yi in kama gyaran mota? Ka ce mun logan sun mutu sai an so sabo. Wani abu kuɗi kuma na baka ka samu kuɗi. Ga mota ne yanzu ta tsaya a waje.
Tsohon fulogi. Ni za ka ci ka kama tsohon fulogi? Je in so sabon abu saka ba kai ba kai muka je muka so sabon fulogi muka saka ba. Za ka zo mun da wannan maganar? Kar kai ramun wayo mana.
Kai ka kamar rashin kunya fa.
Amma rashin kunya.
Kai ni sai an kare baka da kunya?
Jikani ko Allah Kai baka da kunya.
na ki na kuɗi na kai baka da kunya? Azalimi kai wannan
Wallahi kai ka zo gurin da
kai na su mutu kai wallahi. Allah sai wani kuɗi na wallahi. Wallahi azalimi ne cuta ce.
Kashi kashi kashi. Mutum da hankalin Alhaji ne ya fara haka.
Wato malam, na ka mota ta gyara.
Na na.
Sai ya ce mun ai fulogai ne. Ka gane? Suka mutu.
Na.
Sai dai a siyo sababbi a sa.
Eh.
Sai na ce to ne kuɗin? Sai ce mun 2000.
2000?
Eh, 2000. Sai ɗauka sai na bashi. Ya za a yi daga sa fulogi daga fita motar da tsaya. Ni zai gaya wa haka?
Abin da nake so da ka Alhaji ya haƙuri. Za a samu ka sabon fulogi kai haƙuri. Amma Ramadan haka ne abin da ya faɗa.
Oga. Wallahi tallahi babu tunda za mu yi wannan ba garejin nan. Gurin sana'a mu ne fa. Wannan shaida ne wallahi shi ne ba je so wannan fulogi sababbi muka saka mai amma saboda ba gidajen ƙauye ne zo yana mana hankali.
To ya isa.
Kai
To abin da nake so da kai ka san ni ba na son na ga ana rigima da kwastoma ban yarda da wannan ba. Ka kawo 2000 sa a bashi.
To ina nake da kuɗi oga? Ka san fa idan muka yi aikin nan ba kai muke ba kuɗin nan fa oga. Ina ga wani kuɗi?
Kana da kuɗi mun tunda kana da waya. Ka sayar da wayarka ka kawo naira 2000 a bashi kuɗin sa. Kawai ita za ka sayar ka bashi. Alhaji ni da kaina zan samu da samu kuɗi zai ba 2000 a so samu. Ka yi haƙuri kwantar da hankalinka mu je.
Wallahi ɗan ƙauye kawai ya zo cikin birni wai ya waye.
Mu je a shigo da mota.
Wani kalan ƙauye ne.
Mu je a shigo da mota kai
Allah ya taimake shi wallahi.
Kai da kai a ga dan ƙauyen, dan ƙauyen da yake gyara ma mota ne. Wai ke ba kai ba ne shaida? Ba kai ba kuɗi kaje ka so sababbin fulogan nan ba? Wai ko kai ne macucin ne ba sani ba kana kan masa abu rashin mutunci. Kana zama da mutane ba ka san irin zaman da zaka da su ba? Ko ga kawai ko ba tashi zo dinga biye bayan sa. Ko wannan wace irin rayuwa muke cikin ta ne? Ka zo neman arziki amma ka rasa shi. Gidadawan ƙauye masu yawa wallahi ga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Salamu.
Alai.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida. Alhamdulillah.
Ya akai?
Kawun ya aiko ni.
Ya dawo ne?
Eh, ya dawo ai.
Allahu akbar. Ya dawo lafiya?
Lafiya sakalau.
Alhamdulillah.
Cewa ya dama game da gida.
Eh.
Ya ce na gaya maka tunda kuɗin sun ki samuwa, ka kulle gidansa ka ban mukulli na kai masa. Bayan nan kuma ya gaya ma cewa da Allah a daina yawan daka a gidan nan. Amma kullum in dai zai shige, zai dinga jin sautin daka ana yawan yi. Alhali ka san da cewa wai daka yakan girgiza gida. Ya ce to Allah na gaya ma kawai ka bashi mukulli na kai masa yanzu.
To do Allah. Haƙurin nan da aka saba, do Allah a yi min shi. A bashi haƙuri, gobe in Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari in zo da kaina. In Allah ya yarda. Do Allah.
To zan je na gaya masa, amma na ga san gaskiya ba zai yarda ba.
A dai bashi haƙuri kada a gaji.
To da cewa wallahi kan na to ba mu kullun gidan nan abin da ya gaya min kenan.
A dai bashi haƙuri do Allah.
Shikenan. Ba komai. Na gode. Ya huta lafiya.
Haƙuri yaƙin, haƙuri yaƙin, haƙuri yaƙin, haƙuri yaƙin, haƙuri yaƙin.
Babu mutum ce masu adashin ishe ta da aike, kuma ta ce naku ne kaɗai sara, kuma ta ce jiya jiya Laila ta je ta dami ta da faɗa akan kuɗin ta da ba a cika
Ke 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 tsaya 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 tsaya. Ki je ki gaya wa babanku wai na ce kar ta sake turo ki gidan nan maganan kuɗin adashi. Ni zan kai mata kuɗin da kaina. Sannan maganan Hajiya Laila ki ce a gaya mata wai ƙarfi sun ci su. Kin ji ko? Eh, na san da ni kake yi ai. Ka ji da shi. Nawa kake bani kuɗin cefa ne? In ban da kuɗin da zan biya mutane bashi fa.
Duk wannan abin da kaga ina yi, kuɗi ne nake cika cikin kuɗin cefanen da kake bani. Kai kanka ka san ba za su isa ba, amma wai a haka ake kafa min wasu dokoki.
Sarki Allah, jalla ni dai na tuba, rabana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa, ɗan gata.
Kaga ƴaƴan nan, ba za ku zo ku je ku ɗebo ruwa ba?
Na aje. Kin ga mai gidan nan fa ya mana halacci. Yau wata 4 da kuɗin mu suka ƙare. Amma sau huɗu kawai, sau huɗu kawai ya aiko. To kuma gashi gobe alƙawari zai cika. Kin ga bai kamata mu mashi butulci ba. Kuma gashi zan tafi ɗaurin aure. To Allah in ya zo, in bai zo ba zai turo wani dogon yaro. To Allah sai ya bashi.
Nawa ne nan?
18. Ina wannan yaran suke?
Ban san da suka je ba.
Baki san da suka je ba. To in sun dawo a ce ina son ganin su, ina da magana da su.
Tam. Je ka mana.
Ramadan! Ramadan! Zo nan ka samu motar, zo nan, zo nan. Sauri, sauri, ka fito da motar. Wancan motar da na sa kwanci ta jiya. Ina fiyar kwamfuta ka saka shi? Na duba na ga ban ga fiyar kwamfuta ba.
Ga fati tun da ka saka ni gama haɗa motar na kulle ta, wallahi ban waiwaita ba tun daga aiki.
Kai Ramadan, na gaji. Na gaji, duk motar da aka ce kwanci a garejin nan sai an rasa wani abu nata. Kai ta haɗa ni rigima da mutane. A ce wannan, a ce wannan, babu wannan, babu wannan a cikin motoci ba zai ba. Ramadan, tun da ka ni sai kai, ina fiyar da wannan mota iki? Ina tambayar ka.
Wallahi tallahi ni ban san wata magana ta kan kuɗin ba. Zan ma ƙarya ne uga, ba zan cuce ka ba.
Baka sani shi ba ko? To abin da yake so da kai, ni da kai yau ta zo ƙarshe. Duk abin da ka sani naka ne, duk ba wani abu kake shi ba ma kai haɗa ina ka ina ka fita da garejin nan, na sallame ka, na kore ka. Ba zai yiwu kullum ka riƙa haɗa da rigima da mutane baran nan cewa aka yi ka sa sabon fulo ka ba kuɗi ka je ka so tsofi ka saka a motar mutane ka haɗa rigima a nan gurin.
Allah dan annabi ka yau. Wallahi da ina da masaniya kan abin da ya faru, wallahi zan gaya ma uga, dan Allah ka yau.
Ba za mu kula ba. To na kore ka. Ba nan, ba nan. Idan na kuma ganin ka a bakin garejin nan sai na sa ƴan sanda sun kama ka. Hakuri ba zan yi ba, ka fita kawai. Na sallame ka, na kore ka, je. A ka fita mana.
Uwa mahaifiya ya dace a girmama ta, dan ta yi ɗawainiya da yawa ta ɗau ƙazanta. Ita ce ta ɗauke ka wata 9 a cikinta. Ga rashin lafiya haka bai sa ta fusata. Har ka zo duniya jariri ka takura ta. Ga yawan kuka a gare ka ka takura ta.
Hajiya Indo? Hajiya Indo?
Wai meye ne? Sunana ne.
Wai kuɗin da na baki jiya na ce ɗan mai haya in ya zo a bashi, ɗan mai gida in ya zo a bashi, suna ina?
Kuɗi? Ta. Kuɗi ai sun sha kasafi.
Sun ne?
Iyi. Tun yaushe nake ta gaya maka ina da buƙatun da nake son ka biya min amma kake. Shine ka je ka ɗauko 18,000 ka ce in ba wa ɗan haya. To ba zai yiwu ba. Dama 'yar yayata za ta yi biki, na ɗauki kuɗin na siya anko.
Amma ke wace irin bakatafiyar mahaukaciya ce ne da ne? Da ake da wadata kina ɗiba kayayyakin kina ba da suturarki kina kore komai kina sa ran gobe za a miki, na taɓa miki magana? Dan Allah kawai ya jarabce ke kaɗai Allah ya jarabta.
A'a, a'a malam, ni Allah bai jarabce ni ba. Kai ne dai aka jaraba, amma kaka ce ni. Na mene mele? Ni kenan kullun cikin kaya ɗaya sai ka ce wata akuya?
Na lura fa ba abin da yake damun ki illa kungurmin jahilci wallahi.
Ni ce jahila?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ni kake kira jahila?
Na ce miki in ji didu.
Da kyau. Za ka ga abin da zan ma. Sai ka rena wa kanka wayo wallahi malam. Za ka ga abin da zan ma.
In ga alheri.
Kuɗi dai sun riga sun tafi. Na siya anko, sai ka je ka nemo wasu ka biya kuɗin haya. In ba haka ba sai kuma a ƙara koran mu nan gidan. Ka san bai dame ni. Duk inda ka kai ni nan zan je.
Kai jama'a. Allah wadaran naka ya lalace. Ko raƙumin dawa ya ga na gida. Gaskiya kawai a daina zuwa ana haɗa ni da matata. Yanzu Hajiya ki rasa don zaki yi kishi sai da wannan yarinya. Ai ba daidai ba ne a ce da wannan yarinya zaki yi kishi. Jiya ba irin cin mutuncin da Hajiya mutum har abokanai na take gaya wa wai na fi fifita matata kanta.
Hajiyar taka take faɗan haka? A'a, to bata kyauta min ba.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam.
Ata, na'am.
Baby baby, ya kasuwan yau?
Wallahi alhamdulillah. Kin ga makwanda.
Da yawa haka?
Ke? Ina makarantar daga ina haka?
Umma ce. Ta ɗora min talla.
Ta ɗora miki talla. Yanzu me hikiman ɗora mata tallan nan, Hajiya? Kin san danku nake wannan ɗinkin kuma nakan fita in nemo abin da za mu ci.
Yanzu kai da kana nufin da wannan ɗinkin za mu dawama? Abinda wani lokaci a rana sai kaga an ɗora abinci su ɗaya. Da wannan abin za mu dawama? Da ƙyar fa kake iya haɗa riga guda biyu a gidan nan. Ka duba fa talle makaho baya gani. Zaman shi kawai yake a bakin titi yana talla, amma a rana sai ya haɗa 2000 masu kyau. Ka zauna nan kana ɓata wa kanka lokaci.
Ko da kina ban mamaki wallahi. Ko da yake an ce ƙaramin sani hukumi ne. To bari in shaida miki. Waɗanda kike sha'awar su kina cewa suna tara kuɗi. To a musulunce haramun suke ci. Domin musulunci ya yi hani ka ɗauki bara a matsayin sana'a. Shi yasa mai girma mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa waɗannan mutanen su ne wanda za su tashi ragobe kiyama nama fuskan su na zagonyewa, har su kike sha'awa kike kwaɗayi. To bari in shaida miki, nafsin hadisi ya tabbatar mana waɗannan mutanen wuta suke ci. Inda musulunci ya bari ya kuma yadda a yi bara shine idan baka da abincin da zaka ci a yanzu a wannan lokacin, shi ya halatta ka nema. Idan ka ci ka ƙoshi, ba kuma zuwa za ka miƙe ka kwanta kana munshari ba sai ka sake jin yunwa ka tashi ka je ka sake yin bara. A'a, nema za ka tafi. Sai in ka je neman aiki baka samu ba kuma kana jin yunwa, za ka sake yin bara. Masu baran da kike kwaɗayi irinsu sun fi waɗanda suke baran kuɗi, domin suna da shi a ɗaki sun jibge ko a aljihunsu. Waɗanda aka ce a taimakawa su ne mabukata ko mabukaci, ma mabaraci ba. So tari wanda ya cancanta a taimakawa saka ga baya samu, so tsabage baƙin naci na mabaranci ba shi ake taimaka ba, sai irinsu ake taimakawa masu nacin baran nan, su za ga sun fi kowa samu. Kuma kai ɗin da kake ba su ɗin sun fi ka kuɗi, suna da kuɗi makil a ƙugunsu. Da haka bara mutuwar zuci ne, ba wai gwaninta ba ne ko bara ko gwaninta. Kin ga irin wa'annan su ne suke rasa zatin nafsi. Ko da ranar alkiyama sun tashi lafiya, balle ma naman fuskar su ne zai dinga zagonyewa, yana tafarfasa yana zagonyewa. To don haka ina hana ki da irin furta irin kazaman kalmomin nan da suke fita daga bakinki. Don haka zan faɗi kalma guda ɗaya yanzu. Daga yau a gidan nan na haramta kowa talla.
Kai hatta namiji ma na haramta mishi talla, balantana ya mace. Domin akwai lalatattun al'umma da suke zuwa tasha, bakin titi, inda mutane suke taruwa, su dinga kirawo 'yan mata da zumman za su saye sana'arsu, da zumman juye su je su lalata su, su ɓata musu rayuwa. Idan aka ɗora yarinya talla a gidan nan ba da sani na ba, Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba. Ya bakar aniya. Aniya kike miki.
Ina ƴaƴana za su?
A kai ina daga ina ka zo da su? Kai ka san inda za ka kai sai. Dono ana ɗaga mu kafa, duk kai kake saurara mu. Ba irin wannan ba ɗaga kafa. Ga nan musu gidan Barau ba ya kwano muka yayi mai ana ruwa ba. To ga shi ba mu san mutunci ba.
Masa da abin da
San mutunci ba, ba mu haɗa hanya da shi ba.
Ba kuma
Lokacin da aka raba mutunci mu ba ma kula.
Ka ga
Allah
Allah
kulle kulle kawai. Kun gama abin da za ku yi fasa ne da za ku yi.
Alhaji, ni fa na gaji da duka wannan bakin cikin. Kawai ka sake ni tafi gidanmu. Ba zan iya ba. Wannan wani irin wulakanci ne haka?
A titi.
Kwarai kuwa, ka sake ni, na gaji.